إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 52 a wannan karatu namu na sunna wa makanatuha fi tashri' Islami, yau 24 ga watan 6, watan Jumada Thani, bayan shekarar hijira 1444, yau 17 ga watan 1, watan Januwari, shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 178, 178 daga ɓangaren dama daga sama, farkon feji kenan. A bugu irin nawa, shafi na 288, shafi na 288. Wannan bugun da ke hannunku yana da kyau, mai bayan mai koren nan yana da kyau. Nawa akwai matsaloli da yawa a cikinsa. Wato wani sa'in idan na karanta ba daidai ba, a yi min ishara an karanta ba daidai ba. Na? Wannan ya fi girma ko? Wannan ya fi ƙuru-ƙuru. Wancan na samari ne. Tayyib, idan ba a manta muna cikin fasli na shida wanda yake magana akan sunna ma'al mustashriqin, bayani game da sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma irin ra'ayin mustashriqin akan sunna da irin makircin da suka dasa, suka haƙa, suka binne, kuma har yanzu muna ganin illolinsa a cikin musulmi da wanda suke ba musulmi ba. To mun karanta muqaddima, gabatarwa da malam ya kawo, wanda malam ya magana akan motives ɗinsu, hadafinsu, manufarsu, ya ambace su guda biyu. To su waɗannan mutane da suke rubutu akan tarihin musulunci da sunna da kuma bincike game da wato tsarin ma musuluncin kansa da kan tasirin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, su shuka wani abu, su dasa wani abu, su rage, su haɗa, su ɗauko na can su sa a nan, wanda bai san na can ɗin ba sai ɗauka abin haka yake, su yi mugunta, su yi binniya, su yi murɗiya don su ɓata musulunci. Mutane biyu ne, imma 'yan mulkin mallaka wanda suka kasa yaƙin musulunci ta hanyar makami, suka bar wannan yaƙi suka shigo ta hanyar dabara yadda za a shigo cikin duniyar musulunci a rarraba, kuma aka rarraba ƙasashen musulmi wato gudul-gudul, ƙanana-ƙanana. Aka raba Misra da Libya da Tunisia da Jazair da Maghrib da Mauritania da Mali, duk ƙasashen da suke ɗan larabcin na aka watsa su. Haka in kalli tsibirin Larabawan kansa, ƙasar Sham kanta, Jordan, Syria, Lebanon, duk aka rarraba su. Don me? Kada ya zama kutla wahida, kada a zama akwai unification, ƙarfi na musulunci da haɗin kai. Kashi na biyu su ne mutane wanda suke masu karatu, turawa ne masu ilimi, su karanta larabci, su koyi larabci, su ƙware, su kanta tarihin su ƙware. To irin wannan sun yi rubuce-rubuce. Shine malam zai faɗa mana irin mai rubuce-rubuce su ƙunsa, menene a ciki, mai za mu samu. Malam ya tattaro abubuwa da yawa, ya summarize ɗinsu, ya takaita, ya ce akwai abubuwa guda takwas da za mu iya samu a cikin rubuce-rubucensu. Abu na farko ya ce su'ud dhanni wal fahmi li kulli ma yattasil bil Islami fi ahdafihi wa maqasidi. Ya ce mummunan zato, in karanta rubuce-rubucen su ga akwai mummunan zato ga musulunci kansa da kuma mummunan zato wajen fahimtar kansa. Ba za a yadda a fahimci musulunci na hakika ba. Za a ga yadda suke fim, in za a yi sallah ta musulmi sai a sa liman gashi nan, mamu kuma can tsilli, can tsilli, can tsilli, yadda suka fito mana sallar corona ɗin. Ya fi shekara 30 suke wannan a fim. Daga an nuna garin musulmi ana sallah, ga liman nan, ga mamu can ɗan can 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 can, haka a rarrabe. Ashe za a yi tafinta, za a dictating ɗin wannan abin ga musulmi, so su aikata a zamanin corona. Allah ya fi su, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To haka suke shawwaha a garin musulmi. Suka ɗauko tarihin wannan musulmi suka sanya shi kamar shine tatsuniya, kamar drama, kamar thriller. Suka sanya shi a Alfu Laila wa Laila, dare 1001, 1000 Days and One Night. Ba wanda ya san wanda ya rubuta shi, babu sunan wanda ya allafa shi, babu. Haka tayin mustashriqin ne wanda suka iya larabci suka rubuta, sai suka ɓoye sunayensu. Tabbas akwai ilimai a ciki, Akwai alkhairai a ciki, akwai sharri a ciki. Mujalladi wajen biyar, manya manya, sintuma sintuma sun kai wannan littafin. Kissoshi ne, wani kissa da gaske ne, wani kuma ƙarya ne. Akwai sharri, akwai alkhairi a ciki. To suka shawwaha rayuwarmu, suka mai da rayuwar musulmi kamar mai Ali Baba. Kissa na Ali Baba and the 40 Thieves duk tatsuniya ce. Ko kuma Bin Laden, irin wannan abubuwan duk tatsuniya ce. An gina rayuwar Larabawa ko musulmi akan soyayya da ya hulɗa da aljanu. In ma ka samu kuɗi, aljanu ne baka. Kana da wata buta, kana taɓa, kana samun arziki. Haka suka nuna musulmi. Tura haka suka ɗauka. Ko kuma mutum ne mai zubar da jini, ga takobi, idansa jajawur, ga gashin baki haka, ga gemu, ga ƙaton ciki, ba abin da iya illa hulɗa da mata, shan giya da kashe mutane. Subhanallah. Haka suka ɗauka. Shine su'ul fahmi, su'ul dhanni, mummunan zato, li kulli ma yattasil bil Islam, duk abin da yake da alaka da musulunci, fi ahdafi, wajen manufarsa, wa maqasid, da kuma abin da yake so ya tabbatar. Abu na biyu, su'ul dhanni bi rijalil muslimin. Kansu malaman musulunci, tun da kan ma'aikin sallam da sahabbai da tabi'in tabi tabi'in, suna musu mummunan zato, wa ulama'ihim, da malaman su, da ma'ihim, da manya manyan su, ba wanda ya fita daga ciki. Mummunan zato, ba alkhairi zai kawo duniya ba, ba su iya komai ba sai mugunta, sai barbaric. Abu na uku daga cikin rubuce-rubucen su, an zakulo mana, an gano cewa manufarsu a ciki taswirul mujtama al-islami fi mukhtalif al-usur, sai su hotanta wato zamanin dukan daular musulunci, centuries na musulunci da aka yi, na farko, first century, second century, third century, sai su hahaɗa su, sai su mai da shi kamar me, musamman ma mallan ce al'asr al-awwal, century na farko na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, sai su mai da shi me bi mujtama'in mutafakkik, society ce wacce take scattered, a rarrabe, kan kowa daban, ra'ayin kowa daban, kowa yana abin da ya ga dama. Taqtulu al-ananiyatu rijalahu ko rijalahu wa uzma'ahu, wanda ananiya, bakin ciki da hasada, sai ita take kashe mutanen. Wa abin da suke su fake da shi, an kashe sai na Umar, an kashe sai na Usman, an kashe sai na Ali. To irin wannan rigingimin da yaƙe-yaƙen da aka yi na Harra ta Madina, da yadda aka ruguza Ka'aba lokacin Hajjaj bin Yusuf, irin wannan rikice-rikicen da yadda aka kashe Hussein bin Abi Talib, sai ce ai ananiya ce, hasada ce da bakin ciki, ba abin da yake wannan zamani illa bakin ciki da hasada. Mu kuma san ba haka ba ne. Farko abin da Allah ya hukunta shi zai kasance, ba wanda yake canza wa Ubangiji tsarinsa. Wasallam da ya ba da labari haka ta kasance. Wannan makaranta a nan, sallam yana kan mimbari, Hassan ya taho, ya sauka, je ɗauko shi, ya ce inna bani hadha sayyid, wannan dan nawa shugaba ne, da sannu Allah zai sa ya hukunci, ya sulhu tsakanin jama'u guda biyu na musulmi wanda suke yaƙin junansu. Sallam ya ba da labari musulmi za su yaki junansu. Kana sallam an ba shi labari, an nuna masa ƙasar da za a kashe jikansa Hussein a wajen. Ya ga ƙasar, ya zubar da hawaye, sallallahu alaihi wasallam, saboda yana son ɗansa. Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Adabul Mufrad, sallam ya taho babin da yake magana akan mutum ya dinga wasa da 'ya'yansa. Wani baya wasa da 'ya'yansa, in ya zo sai faɗa, kai ina ka je, kul kana yau, zauna, tafi gida. Da yaro da gaga babansa ya gudu, babu wasanni. Sallam ya bi Husaini, Husaini ya gan shi sai yake so ya zille, Sallam ya cafko shi, yana cikin sahabbansa, ya bar sahabbansa ya tafi je ya kama jikansa, ko in ce ɗansa ma, ya ɗauke shi ya ɗora shi a wuya, sallallahu alaihi wasallam. To a ce irin wannan su ne suke nuna ananiya da hasada da ke wa junansu. Malam ya ce abu na huɗu, taswir al-hadara al-islamiyya taswiran duna al-waqi' bi kathir. Sai su hotanta mana, tasawwara mana Islamic civilization, ci gaban addinin musulunci, da wata sura wacce take ko kama kafar hakika bata kai ba, ko kama kafar hakika me yake wakana a lokacin bai kai ba. Su ɓatanta, su ɓata, su muzanta shi, sai amfani da kalmomi na cin mutunci da zagi. Mana ya ce tahwinan da sha'aniha, dan su kaskantar da sha'anin wannan daula. Ai ba su komai ba, ba su kawo canji a duniya ba, ba su da komai ba, abin su iya illa Larabawan ƙauye ne suke sahara, kiwon raƙuma shi suka sani. Haka suke nuna.
Wahtiqaran li athariha, da kaskantar da kuma abinda wannan daula ta kawo na ci gaba. Abu na biyar, malam ce aljahlu bi tabi'atil mujtama al-islami ala haqiqati. Tabbas wa'annan marubutan, wa'annan Turawa orientalist ɗin nan, sa da jahilci, zunzurutun jahilci game da wato kansa ɗabi'ar ma me al-mujtama al-islami, me Islamic society, ya musulmi suke me ma musuluncin, sun jahilci wannan al'amari a bisa hakikarsa. Wal hukmu alaihi min khilali ma ya'rifuhu ulaika al-mustashriqun min akhlaqi shu'ubihim wa 'adatihim wa 'adati biladihim. In suka tashi hukunci game da mujtamal Islami, al'ummar musulmi da yadda suke rayuwa, sai su yi hukunci, su wa'annan mustashriqai kenan, orientalist, sai su yi hukunci min khilali ko min akhlaqi shu'ubihim, a bisa irin halayyar mutanensu, yadda Turawa suke, wane ya hasada ga wane, mutumin da yake zai samu aljanna akan me zai hasada? Mutumin da ya san Allah shine mai bayarwa, shine mai hana, akan me zai maka hasada? Mutumin da yake da Allah zai roƙe shi, mutumin da yake neman aljanna, akan me zai hasada da kayan duniya? Kamar su rayuwarsu ba haka take ba. Mai ƙarfi ya taushe mara ƙarfi, ai ƙwace. Waɗanda suka san salsalar su daga babansa zuwa kakansa kaɗan ne a cikinsu. In shegu ne, jikokin shegu, astaghfirullah, su ne. In fashi da ɗan fashi, ɗan fashi ya yi, shi ma ya fashi, wanne ya wufce matan wannan, wanne ya haura wannan. Abin da ke rayuwa cikin giya, giya ita ce rayuwarsu, barbarism ko da yaushe. To da wannan ra'ayi da wannan tunani da suke gani, sai suka ɗaura musulunci gaba gida. Daga sun wata alama sai su ce haka ne. Suke cewa mara gaskiya ko a ruwa ya jibi. Za ka ga mutumin da ya iya sata jarabawa, ya san yadda ake sata jarabawa, in ya tsallake ya zama malami, ya fi gano barayin sata jarabawa. Ashe duk mun yadda ya fi ganowa. To irin wannan mentality din sai suke amfani da shi, yadda suke rayuwa mara kyau da zambo da mugunta da murɗiya, sai su kwatanta akan musulunci haka yake da al'ummar musulunci, sai su rubuta, sai su baza a duniya, sai musulmi ya kanta sai haka dama haka suke yi. Za ka ji labari mara daɗi kala-kala wanda suka labarta, wanda ba shi da asali, suka ɓata daular musulunci. Abu na shida, malam ce ikhda'un nusus lil fikra. In sun karanta nassoshi wanda ke magana akan ilimin musulunci, hadisi ko tafsiri ko sirar ma'aikin sallam, sai su yi ƙoƙari sai sun wato sun takura wa wannan nassin, text ɗin ya kuma a bisa ra'ayinsu, sai sun karkatar da shi da ƙarfi da yaji ya kuma zuwa ga da suke so, allati yafrudunaha hasba ahwa'i, a bisa yadda suke ganin wannan tsari yayi, a bisa san zuciyarsu haka suke so, sai wannan nassin ya zo a bisa wannan tsari, su bayyana shi ga al'umma a bisa wannan tsari. Wat tahakkum fi ma yarfudunahu wa yaqbalunahu min an-nusus, dan su dinga wato bibiyar yin hukunci a kowane ra'ayi, kowace magana, sai sun saka ta yadda suke so, su jefar da wanda suke so, ɗauko wanda suke so. Kaga wannan hadari ne, za su baka labari. Shi yasa yadda suke rubutun su tarihi, sun ba sa ba da tarihi haddasana wane wane ya ce, a'a, a cikin maganar su suna ba da labarin yanayin, suna baka bayani akan wani, yadda suke rubuta novel haka suke rubuta labarin su, yadda Shakespeare yake rubutunsa na tarihi haka suke rubutunsu a tarihin musulunci. Ana kaza, ana kaza, suna rayuwarsu kaza, kamar da ma wani Zuhuri, Imamu Zuhuri ya ce kaza, ya ce kaza, haka suke sako labaransu. Da yake shi Imamu Zuhuri mutum ne makiri, wal iyazu billah, wani mai makirci. Yasa ya mika wuya ga daular Umayya, abinda take so ya sanya mata hadisan da suka dace da ita. To za mu zo mu ji irin wannan bayanai, mu ji amsoshin da malam zai ba su. Abu na bakwai, tahrifihim lin nusus fi kathir min al-ahyan. Mafi yawan lokuta za ga sun canza, sun harrafa nasi, sun canza masa magana, sun kwalmaɗa shi, ma'anarsa ta canza, an kwalmaɗa shi ba yadda yake cikin asali ba. Tahrifan maqsudan, da gangan suka yi. Inda za ka duba asalin inda suka ɗauko sai ga wannan daban, wannan daban, da gangan suka yi, maqsudan, intentionally suka yi. Wa isa'atuhum fahm al-ibarat, sannan su muzanta fahimtar su, su mai da fahimtar su fahimta ce mummuna da gangan, Game da nasoshin da aka ambata. Hina la yajiduna majalan litahrif, in dai ba su samu hanyar da za su kwalmada shi, wato dole sai an bata. In suka samu damar kwalmadawa sai su kwalmada, in ba zai yiwu ba sai su ce ai abin nan ba haka ake nufi, ga yadda ake nufi, sai su kawo mummunan fahimta su dora. Abu na takwas, mana ya ce tahakkumuhum fil masadir allati yanquluna minha. Har asalin littattafan, sources ɗinsu, data ɗinsu da suke ɗaukowa asali, suke cirowa suke rubutawa, nan ma suna shiga ciki su tasarrufe da suke so, su jujjuya shi da suke su kwalmada shi. Fam yanquluna mathalan min kutubil adab. To ta ina suke nakalto bayanansu? Suna ɗauko, suna copying ɗin bayanansu daga cikin littattafan adab. Wanne littattafan adab? Littattafan adab suka, menene adab? Shine bayani game da halayyar mutane da ɗabi'arsu da zamantakewarsu da language ɗinsu da yarensu da suke samun fahimtar juna, sai da sayarwa, auratayya, shine adab. To wani abu ne wanda shine sinadarin wannan rayuwa ta al'umma? Shine yare. To haka larabci kenan. Larabci ko gida biyu ne: imma nasar, shine za a baka, wato za a yi expression da ake yi magana, a baka jumloli, a baka sentences. To akwai kuma annasar, ko kuma ce annazm. Annazm shine wato poetry, waƙa. Nan ma fasaha ce wanda waƙan ma ta fi bazuwa yadda magana take bazuwa. To sai su karanta wannan, sai su ɗauko bayanai daga ciki. In ka duba littafin adab, ba a daƙaƙa shi ba, ba a yi bincike na haƙiƙa ba yadda aka yi wa hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yadda za a kalli rawi, wane ne kai, a ina aka haife ka, mai asalinka, waye koya maka, ya iliminka na addini, ya ibadarka, ya mu'amalarka, ya haddaka ta hadisi, waye bai ka, waye aibanta ka. Sai an fitar. Wanda ya tsallake wannan siratsin sai a ce mathiqa ne, thabtun ne, hujja ne, hafiz ne. Wanda aka dan mako shi kaɗan sai a ce masa saduqun. Wanda aka sake mako shi ya ƙasa ya ce lin, yana da laushi, baya da ƙarfi. In aiban sai fito fili a ce masa tarakuhu, sun bashi. Aka ce an bashi, ai yake lalace. In ya buga ƙarya kuma ya ce kazzab, maƙaryaci, ba zai kalle shi ba, za a kalle shi ba kwata. To littattafan adab ba a yi musu wannan bibiyar ba bi dukka mai ƙarfi irin wannan. Akwai isnadin da za a kawo tabbas ba inganta ba. Za a yi samun ƙarya a ciki, za a samun wahami, za a yi samun mantuwa a ciki. To su wayannan mutane orientalist da irin wannan littattafai suka dogara. Malam ce kutubul adab ma yahkumuna bihi fi tarikh al-hadith, kuma da shi suke amfani suke yin hukunci akan tarihin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga rashin hankali. Malam ce wa min kitab at-tarikh ma yahkumuna bihi fi tarikh al-fiqh. Sai kuma su ɗauko littattafan tarihi sai su hukunci da shi akan littattafan fiqh. Ai rijal, malaman da suke rubutu akan tarihin musulunci daban suke, malaman da suke rubutu akan fiqh musulunci daban suke. Kaɗan ne Allah yake ba su wannan baiwa, ga ilimin tarihi ga fiqh, kaɗan ne cikin malaman. To sai su ɗauki hukunci na can sai su ɗora shi a nan, haka abin ba zai daidai ba. Wa yusahhihuna ma yanquluhu ad-Dimiri fi kitab al-hayawan, sai su inganta abin da Dimeri yake rubuta, shine Kamaluddin Muhammad bin Musa, wanda Allah ya ɗauki ransa a ƙarni na tara kenan, a shekara ta 807. Yana da wani sun su kitabul haiwan. Me haiwan? Shine animal ko living thing. Animal shine haiwan ko the animal. Ya kawo dabbobi kala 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 har wajen 1069, kala kala. Balarabe ne musulmi ya rubuta. Sai da wannan bayanin nasa saboda ya taba, ya dace da irin halayyarsu. Zai ce maka kare dabba ce wacce take son zama da ɗan adam, yana da ƙarfin shinshina abu. Ba laifi ka bar ka san wannan ilimin, babu laifi. Sannan ya dogara ne da nama, baya cin ganye, yana cin mushe. Da me yake gudu? Me fi ƙarfi a jikinsa wajen gudu? In zai kalli doki ya ce doki ƙafarsa ta gaba ita take zunkuɗo shi ya fi gudu, kare kuma ƙafarsa ta baya ta fi tura shi. Irin wannan bayanan Allah bai tambaye mutum a kabari ba ko ranar gobe kiyama, in baka sani ba akwai matsala. To amma an ce ilimi ne, aji ilimi ne. Sai su ɗauki irin wannan batun wannan malamin su ce da shi za su yi hukunci, sai ga da shi. Wa yukazzibuna ma yarwihi Malikun fil Muwatta. Haji shashanci. Sai su karyata abin da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, sai ba daidai ba ne. Amma shi wannan bawan Allah da Mary daidai, wanda bai da isnadi, kawai kallon kare da mage da bera ya faɗi bayanansa. Mana ce kullu zalika in siyaqan ma al hawa. Duk wannan abin da suke yin nan wato zurmewa ce da kuma bin son zuciyarsu, wani hirafan an alhaqi, da kaucewa abin da ke shine hakika, shine gaskiya. Malam ya sake cewa bi hadhihi ruh allati awdahna khasa'isaha, ya ce da wannan tsari da wannan bayani da muka kawo, wannan muka yi bayani filla filla game da irin ra'ayinsu, ba'athu an kulli ma yattasil bil islam wal muslimin. Suka yi bincike su wa'annan mutane duk abin da yake da alaka da musulmi, shine abin da mu muka kasa ganewa. Shi musulmi bawan Allah, Allah ya shi ne mai kyakkyawar zuciya wallahi. Allah mun gode maka. Baya zargi farko, da wadan yanzu duniya ta lalace ba, amma asalin musulmi baya zargi. Yasa ba shi da ɗan sanda, an sallan ba shi da ɗan sanda, ba shi da ɗan doka, ba shi da mai gadinsa, ba shi da bafade, sallallahu alaihi wasallam. Haka yake fitar sa je dawo mai yanci. Sai na Umar haka yake, kafin shi sai na Abubakar ya kwanta inda yake so, tashi inda yake so. An sallam yana kwantawa a ƙasa har ƙasa ta shaci a jikinsa ko tabaran shaci a jikinsa. Sai na Umar haka, sai na Ali haka, suna Ali Abu Turab radiyallahu anhu. Kisa da sai na Umar yana sallah babu security a bayansa, ta kashe shi yana sallah. Sai na Ali ta masallaci aka kashe, bai da security, bai da bafadi. Da yayin da fada wannan kuwa sai an kashe su kan a taba shi. Suna kyakkyawan zato, kana zuwa musulmi ne kai sai su amince maka. Sai na Umar da ga mutumin da kai shi yana ganin sai ya ce a zuciyarsa akwai wani abu game da shi, kamar Allah ya gaya masa, ya sa an kama shi, a'a, ya sa a fitar da shi, a'a, Allah ya ajalinsa na hannunsa. To amma shi ko bature zai karanta ka, ya duba asalinka, ka ya sai je binciko inda aka binne cibiyar mutum, ina aka binne cibiyarsa. Duk abin da ke da alaka da musulmi da musulunci suka binciko. Me suka bincika? Mala ya ce min tarihin musulunci kaf suka bincika, wa fiqhin da fiqhu karab ɗinta ta zamanin da suka samu sai suka binciko, wa tafsirin haka tafsiri, wa hadithin da ilimin hadisi, wa adabin da adabin, wa hadara da civilization ci gaban duniyar musulmi. Wa qad ataha lahum tashyi'u hukumatihim. Dan adam baya samun dama irin wannan sai an goya masa baya. Ya samu goyon baya, hukumar su ta taimaka musu, an shajja'a su, sun ƙarfafa su, hukumomin su, daular su. Wa wafratul masadir bayna aydihim, sai sun samu data a hannunsu, sun samu sources, abubuwan bincike kusa da su. Kaga ashe babban aiki aka tuntuni aka je aka kwafo, aka rubuto, aka kawo ƙasar, aka bashi dama kawai ci abinci kai rubutu, kawai ci abinci kai rubutu. To mu ba mu samun cin abincin ban ta mai rubutun, wanda ya ci abincin baya rubutu, ba ma rubutu. In ka ga abin da wa'annan turawa suka yi, mutum sai da ya kama kansa ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an tafi an ba mu. Kuma duk da hadafi ɗaya makirci, su ruguza musulunci kawai. Da a ce yadda suka ba da amfani da muscles ɗinsu, ƙwanjinsu wajen ruguza musulunci, sai amfani da shi wajen gina duniya da sciences. Wani ce da tuni an gina gini daga duniya zuwa ya taɓa wata. Suna fama, suna fata su wannan abu. Inda babu gravity, ana fata za a yi sa wani ƙarfe da zai dinga lifting ɗin mutane kamar lifta, mutum ya ku ya sama akan a ta kashe hydrogen da wasu abubuwa ana ƙona. To kalli abubuwan da suka sun samu kayan aiki. Sannan wa tafarruquhum lidirasa, da samun dama ta yin wannan binciken. Ba sa sana'a komai, kawai bincike yake, karatu akan yadda zai gano illan musulunci da illan musulunci. Wa ikhtisasu kulli wahidin minhum bi fannin, Aw nahiyatin min nawahi dhalika al-fan. Kowaɗansu an rarraba masa abin da zai, division of labor. Sun sami exercise, specialization a field ɗinsu, ko a field ɗinsa daban. Ba zai a ce kai ne hadisi, kai ne fiqh, kai ne tarihi, kai ne adab. A ina, kai tsaya hadisi kawai, ka ta bincike sai ka zakulo. Kai tarihi, kai ta yi sai ka zakulo. Wannan adab, haka suka sanya su. Mutum ya karanta high exhausted ɗin ƙarfinsa gaba kiɗa har sai ya samu abin da yake so samu. Malai yake cewa yufarriqu lahu juhdahu fi hayatiha kullaha. Sai ga mutumin nan ya ba da dukkanin ƙarfinsa da tunaninsa na rayuwarsa gaba kiɗa. Sa'adahum dhalika kullu ala an yusbiqu buhuthahum bi sibghatin ilmiyya. Wannan abin da aka ambata ya taimaka musu wajen ba da bayanai, wajen rubuce-rubucen da suke yi, ka gan shi da wata riga ta musulunci, riga ta ilimi. Saboda ya samu lokacin karatu, ya ginu, ya karantu. In tashi rubutu, ya tabbas maganarsa ta ilimi ce, ba jahili ba ne. Wa an yuhitu bi tharwatin min al-kutubi wan nusus ma lam yuhit biha kathiran min ulama'ina al-yawm. Sannan suka samu, suka tattaro tharwa. Mallam ya ce tharwa, wato dukiya ta ilimi, taskoki na ilimai, labirari kan labirari, littattafai kan littattafai, da nassi bayan nassi, wanda da yawa daga cikin malamanmu, malaman musulmi Laraba, ba samu irin a yanzu. Ya yi shuna fi mujtama'in muttaribin, wanda za ga musulmi suna rayuwa a wani mujtama, wani yanayi malam, wata unguwa, wasu jama'a wanda yake muttarib, rikici kala kala, rikici kala kala, fi siyasatihi, a cikin siyasarsa. Can aiku, can a kashe wannan khalifa, wannan khalifa ya mutu, wannan ya shigo, wannan ba a san sa, wannan dan yaro ne, wasu ne suke juya mulki. Rikici kala kala, can yaƙi, can yaƙi. Wa tharwatihi wa awda'i. In ka duba tattalin arzikin nasa, shi ma matsala. In ka duba yanayinsa, shi ma matsala. Babu nutsuwa, babu kwanciyar hankali. To ta kaka za ka yi rubutu? Ta kaka za ka yi karatu ka fahimta? Kamar da yanzu muke fama da irin wannan al'amari. Rayuwa mai wahala, numfashi mutum da kirki, wallahi wanda kirki tafiya ma. Ko dai Allah ba dan adam haƙuri ne, za ka ga yayi yaƙi, yayi dariya, amma kansa rayuwar nan wanda za a ba su dama su koma lahira, kaɗan za a bari a duniya, kaɗan za a bari. Allah ba musulunci malam gamtakar da mutum baya zuwa kashe kansa, wanda ya san akwai hisabi ranar gobe kiyama. Ya san duk wanda ya jawo wannan hali da al'umma suke shan wahala a kanika yi, Allah ba zai basu. Malam ya ce fala yajiduna muttasa'an litafarruqi lima yatafarragu lahu ulaika almustashriqun. Kaga malaman mu ba samu irin wannan damar ba da wa'annan su mushrikai suka samu dama, oriental suka samu dama da yanci da lokaci, hukumar su ta taimaka musu, aka ba su kayan littattafai su ta karatu suna bincike. Wa kana min athari dhalika an asbahat kutubuhum wa buhuthuhum marja'an lil mutaqaddimin ay mutathaqifin minna. Yace sai wannan abin ya jawo cewa lallai rubuce-rubucen su da kuma binciken da suka yi ya zama shine marji'i wajen komawar mafi yawan malamai masu bincike a cikin. Ya kan ce Larabawan da masu ilimin musulmi ba su littafan da su karanta su gane ma me musuluncin, sai littattafan wa'annan mutane kafirai mustashriqai da suka karanta musulunci suka rubuta. Su wa'annan mutane, mala ce lil mutathaqifina minna thaqafatan gharbiyatan, malaman da suke son thaqafa, wato ci gaba na ilimin turawa, western education, ku ce karanta wannan ilimai suke fahimta. Wal muallimina bi lughatin ajnabiyya, da kuma suke koyar da yare na yare wanda ke ba larabci ba, su ma sai su karanta wani labari game da musulunci a wajen wa'annan turawa su fahimta yadda suke so. Waqad khada aktharu ulaika musaqqifina bi buhuthihim, ce da dama daga cikin wa'annan mutane masu ilimin zamani wanda suke karanta daga cikin rubuce-rubucen mustashriqina orientalist, wato sun fada cikin tarkonsu wanda suka haƙa musu, suka fada ciki, suka yaudaru da irin kalamansu da irin maganganunsu, suka yadda. Wa taqadu Bi muqaddaratihim ilmiya wa ikhlasihim lil haqq. Sannan suka yadda da cewa lallai waɗannan Turawa suna da iko, wato sun kai wani manzila ta ilimi da kuma ikhlasin su wajen faɗin gaskiya, cewa su a ganin su abin da Turawa suka faɗa daidai ne, babu shigo a cikinsu. Jarru wara ara'ihim yanquluna haka ma hiya, sai suka dinga su kwanawa akan ra'ayikansu, suna ɗaukar ra'ayikan suna amfani da su, suna ɗauka suna sawa a cikin su kamar yadda suke, babu canji, babu sa alamar tambaya, ai duk abin da suka faɗa daidai ne. Wa minhum man yufakhiru bi akhdhiha anhu, daga cikin mutanen namu musulmi mai suna musulmi akwai wanda ke alfahari da cewa ya samu wannan bayani daga wajen wannan baturen orientalist ya faɗi wannan magana. Wa minhum man yalbasuha thawban islamiyyan jadidan, daga cikin mu kuma akwai wanda zai ɗauki wannan ra'ayi sai ya saya masa tufafi na musulunci, riga musulmi da rawani sababbi filfil, yadda ba ka gane sai ka ɗauka musulunci ne. Yadda aka samu irin su Abdul Jabbar suna yi, shi wai ke kare annabi. Akwai wanda suka ɓata annabi, suka ci zarafinsa, suka ƙirƙiro ƙarya suka ɗora masa, shi kuma zai kare. Sai kuma abin ya bayyana cewa ashe ba kariya yake ba, ya faɗi kalma ya liƙa magana ta fitsaranci, babu ta ido, babu tsoron Allah zai kama mutum, ba tunanin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sannan duba wajen nuna mana ina ga wajen babu, ya amfani da yarensa da siffar kare musulunci, kare addinin Allah, kare annaban Allah. A shi wasu yake suka wannan ra'ayi ya sa mutum shakka, ɗaliban da baya iya zuwa ya karanta, ɗalibi mai kasala, Allah ba shi ilimi mai kasala baya karanta, ko mutumin da baya lokacin karatu sai ba shi wannan ra'ayi ya taso akan haka. Malam ya ce wala uridu an adruba lakal amsal, ya ce ba an so na baka misalai kawai. Yace faqad ra'aytu min sani' al-ustad Ahmad Amin fi Fajr al-Islam, ya ce na ga abin da Ahmad Amin yayi. Ahmad Amin ba Misra ne, ya tafi Misra, ya tafi Faransa koyon karatu. Dama in ka je Faransa duk abin da zaka yi sai an koya maka Faransanci, haka dokar mutanen take. Suka haɗa shi da wata yarinya a Faransa, sai su zaɓo kyakkyawar mace ta ɗan iya larabci larabci, ya ta fara koya masa larabci da Faransanci. Malam ya gama karatunsa duk aka juya masa tunaninsa ya dawo. Farkon daga cikin da'awar da ya fara farko, a cire hijab, an takura mace, an ɗaure mace ba ta da haƙƙi, an matse ta, an rurrufe ta, ta cire wannan hijabin yadda ya ga Turawa suna yi. Abubuwa da yawa ya declare su. Ya ce to malam ya ce na ga abin da ya rubuta a cikin Fajar Islam. Ya ce matsalan itlami zati madrasatul mustashriqina min al-muslimin. Ya ce wannan shi bawan Allah Ahmad Amin shi misali daga cikin ɗaliban wa'annan makaranta na Orientalist. Malam ya ce a ƙasa kuma ce wa misani Abi Rayya fi kitabihi Adwa ala Sunna al-Muhammadiyya, da kuma abin da Abu Rayya yayi. Zamu ga muqaddimar da muka karanta akwai magana akan Abu Rayya, zamu je inda malam zai bashi amsa akan ra'ayinsa altafin sa a cikin Adwa ala Sunna al-Muhammadiyya. To yanzu malam zai bamu bayani game da wani shugaba, wani sarki a cikin wato al'ummar mustashriqai wanda suka bi shahara a duniya. Malam ya ce khulasatu qawl Goldziher fi sunnati wa tashkikihi biha. Zai kawo bayani a taƙaice game da ra'ayin wannan Goldziher ɗin. Shine Ignaz Goldziher. Wannan mutumin dan Hungary ne, a Hungary aka haife shi, wanda ya rayu daga 1850 zuwa 1921. Asalinsa Jew ne, Bayahude ne. To Bayahude dama akwai ba ka raba shi da tsanin musulunci. Ya yi karatunsa a University ta Budapest. Shi ne farkon Bayahudin da aka ba shi dama fara lecturing a wannan makaranta. A nan ya karatu kuma ya fara lecturing saboda irin baiwar da Allah ba shi. Sannan wannan mutum shine farkon mutumin da ya fara baza ra'ayi a duniya cewa lallai hadisan da aka kawo akwai question mark a kansu, hadisan ba su inganta ba, wani sai suka kirkiro suka sa ba su da asali. Shi wannan mutumin Ignaz Goldziher To makircin da ya kawo makirci ne babba wanda za mu ji misalansa, za mu karanta a yau inda lokaci insha. Ya littattafai kala-kala, akwai al'aqida wa shari'a islamiyya ko al'aqida wa shari'a fil islam, bayani akan aqida da kuma shari'a cikin musulunci. Ya rubutu akan dirasat annabi sallallahu, bincike game da ma'aikin sallam, duk ya cusa ra'ayinsa, ya cusa fahimtarsa, ya cusa ra'ayinsa na makirci game da tarihin ma'aikin sallallahu alaihi, ya babbata abin da ya bata. Ya rubutu akan ikhwanus safa, ya rubutu akan madahib tafsir al-islamiyya, ya rubutu akan al-mu'tazila wa mutaradifat al-arabiyya, ya rubutu kala kala. To shine malam zai ga mana magana akan shubohin da ya kawo. Wane ne shi? Malam ya ce ننتقل من هذه المقدمة الضرورية إلى بيان موقف المستشرقين من السنة. Yace daga wannan gabatarwa wacce dole sai an kawo ta, wannan gabatarwa da bai kawo da ba mu gane ma ina ya dosa ba. Yace lalle muqaddima da ya bayar, gabatar da ya kawo, lalle dole a kawo ta, daruriya ce. To daga nan nantaqilu, za mu koma zuwa ga mawqifin mustashriqai game da sunna wa shubuhihim allati atharuha hawlaha, da shubuhohin da suka kawo. Me ce shubuha? Shine duk abin da ka kasa gane hakikaninsa, ya halatta ko bai halatta ba, halal ne ko haram, gaskiya ce ko ƙarya, shubuha kenan. Abu yayi kama da kaza amma ba haka ba ne. To har sai mutum ya tirs tirs ɗin nan an kama ka, shikenan an kama mutum, sai shaɗan ya zo kunna wuta. To ya dinga isara, ya dinga baza irin wannan shubuhohi akan wannan sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Walai ta'athara biha kathirun min al-kuttabi al-muslimina kama ra'ayt, wanda mutane mafi yawa daga cikin musulmi marubuta suka samu tasiri da irinta. Daga yansu akwai Abu Rayya wanda aka ambata, akwai Ahmad Amin ɗin nan, akwai wasu daga cikin irin su kamar Taha Hussein, da ce shi bai maganganu da yawa ba, amma Taha Hussein shi ma makaho ne. Daga cikin asalul hadith, wato in kana buƙatar udaba na asalul hadith, asal nahd al hadithiyya, wanda suka yi magana akan adabin larabci da waƙa, iya fasaha, Taha Hussein makaho ne. Shi ma ta faranshi karatu, yana zuwa suka dankara masa a faranshiya ɗaya, suka dinga wanke brainwashing ɗinsa, aka dinga wanke masa tunaninsa. Ya yi da'awa kala-kala wanda bai dace faɗi su da ce akwai irin hukukul mar'a, da ganin cewa malamanmu masu gemu, masu kula da kitabu da sunna, kima su kaɗanci ko ba su ma me suke ba. Da ya tashi ya gane cewa larabcin ma ya gini ne akan me, akan tarihin larabawa na jahiliya, zai tarihin ma larabawan duk ƙara ne, babu gaskiya a cikinsu, duk ya ce ƙara ne babu asali. Kuma irin wa'annan ne turawan suke ba su. Malace irin wanda suke tasiri da su daga cikin malaman musulmi, marubutansu, kamar yadda kake gani. Wala'alla ashaddal mustashriqina khataran, ya ce tayu lallai mafi hadarin mustashriqai wanda yafi kowanne hadari, wa awsa'ihim ba'an, wanda yafi kowanne ilimi da bincike da ittila'i, wa aktharuhum khubthan wa ifsadan fi hadha al-maidan, kuma wanda yafi kowanne bace da mugunta da bata al'amura a cikin wannan fili da muke magana akai, wal mustashriqu al-yahudi, shine wato wannan mustashriq orientalist bai yahudi almajiri wanda ke dan garin dan Hungary ne, shine mai suna Ignace Goldziher. Za ga yadda suka rubuta sunan lafazin, yadda suka rubuta daban, yadda ake karanta daban. To kawai ka riƙe Goldziher, gama kace za ka karanta shi sai ka sa karantuwa irin yaren Germany ne, sai ga alphabet din daban, yadda ake pronounce din daban. In kace zaka bi ta wannan ba ka faɗa komai ba, kai ka haddace yadda ake faɗa. Shi yasa ɗaliban mu da suke zuwa karatu tun suna burge ni. Mu yanzu da muka tsufan nan shi za mu iya wani yaran kuma sai yaran yan aljanna insha Allah. Amma suna ƙoƙari ka je garin mutum ka koyi yaransa shekara ɗaya sannan ka fara karatu. Wannan aiki ne ja. Allah taimake mu. Malam ya ce faqad kana wasi al-ittila, wannan Goldziher din ya kasance mai iya bincike, mai yawan bincike, mai ƙarfin bincike alal marajal arabiyya, a cikin marji'i na arabiya. Sai ga maka wani hadisi, wata matsala, ka rasa ma aina ya ciro ta, ya ake samu ta.
Amma ya je ya bincika da source ɗin, ya binciko, sannan ya kwalmaɗa yadda yake so. In kai baka da ita, baka taɓa kama shi cewa ba daidai ba, sai ka ɗauka daidai. Malam ya ce yalle ya samu bincike sosai a cikin maraji na littattafan Larabci, alama ya zahar, kamar yadda abin yake bayyana. Hatta udda shaykh al-mustashriqina fil jil al-madi, har sai da aka ɗauke shine shehun malamai na mustashriqai a ƙarnin da ya wuce, shine babban malamin su. Wala tazalu kutubuhu wa buhusuhu marji'an khasban wa hamman lil mustashriqina fi hadha al-asr. Yace har yanzu littattafansa da bincike bincikensa marji'i ne cikakke, mana imcin falala, mai ilimai kala kala, mai muhimmanci ga mustashriqai a wannan zamani. Har yanzu ɗaliban suna karatu a tare da shi. وقد نقل لنا أستاذ أحمد أمين بصورة غير رسمية كثيرا من آرائه. Haka Ahmad Amin, Ustaz Ahmad Amin ya lakalto min daga cikin maganganunsa, ko da cewa wani sa'in rubutun da ya lakalto daga wajensa ba rasmi, ba kai tsaye ɗauko ba, bai nuna cewa officially daga wajensa ya faɗa ba ko kuma a wajensa ɗauko, bai bayyana ba. A cikin littafin Fajr Islam wa Duhahu, kama naqala lana bi suratin rasmiyatin safira, kamar da bayyana mana officially a wani littafinsa, ya bayyana ra'ayin wannan mutane, ya bayyana cewa lallai wannan bayan da ya ɗauko daga wajensa ya ɗauko. Kama kala Dr. Ali Hassan Abdulkadir fi kitabihi Nazratun Amma fi Tarikh al-Fiqh al-Islami. Kawai shi ma wannan bawan Allah Dr. Ali Hassan Abdulkadir ya kawo mana irin wannan bayanai na Gwarzaya a cikin littafinsa Nazratun Amma, wato duba na gabaki ɗaya, fi tarihi al-fiqh al-islami, wajen tarihin fiqh na musulunci. Mala ya ce mulakhasu shubah hadha al-mustashriq fi tarikh al-hadith, wanda ya kawo a taƙaice game da shubuhin wannan mustashriqi a cikin tarihin hadith. Kama najidu bahth hadha al-mawdu' wa khulasat ra'yihi wadihan fi kitabihi al-aqida wa shari'a fi al-islam. Kada za mu samu bayani game da aqida wannan mustashriqi a bayyana a fili a cikin littafin sa na Aqida wa Shari'a fi al-Islam, alladhi tarjamahu al-ustadh ko ustadha Ustadh Muhammad Yusuf Musa wa Abdul Aziz Abdul Haq wa Ali Hassan Abdul Qadir. Littafin da aka yi, aka samu malamai al'asatida suka fassara shi zuwa Larabci, sura minti 2 na da Muhammad Yusuf Musa da Abdulaziz Abdulhaq da Ali Hassan Abdulkadir sun suka fassara littafinsa mai suna Al'aqida wa Shari'a fil Islam na Gwarzaya, Ignace Gwarzaya. Duk abin da ya faɗa su kawo cikin Larabci. Shine mutum zai fara kankan ba, yana cika baki, yana cewa ya samu abin da tun farko ba a san da shi ba, shi kawo zai taimaki duniyar musulunci ya gyara ta. Shi kaɗai ya gano kuskure, ko kunya ba ji. Bakin altafansa yake ɗauka, yake wankowa, yake ɗorawa, yake ci gaba da bayanansa. Malace sau hawil huna, ya ce zan yi ƙoƙari a nan naqda khulasati ara'i, zan yi naƙadi. Me ne naƙadi? Ka bayyana gaskiya abu, ka bayyana kuma aibinsa, shi naƙadi. Ba naƙadi ba ne kawai ka ɗauki yabo cikin magana, ba naƙadi ba ne. Ko ka ɗauki aibantawa kai tsaye, ba naƙadi ba. Naƙadi dole sai ka bayyana mai kyau da mara kyau. To malai ya ce a nan zai ɗauki wannan yanayi da muke karanta a ciki, zai ɗauki naƙadi na ara'ihi, na ra'ayin wannan Gwarzaya, fi hadha sadad, a cikin maganar da muke. Gairu muttaba'in li kulli faqratin min faqrati, ya ce ba zan bibi kowace faqara ba, paragraph bayan paragraph, a bisa tsarin da ya kawo, ya ce bai bi wannan ba. Falidhalika yaqtadi kitaban mustaqillan, ya ce inda za a ce za a yi haka, ana buƙatar littafi mai zaman kansa akan wannan matsala. Ala hida, fa inna buhuthahu fi hadha ash-sha'n yudiqu nitaqa hadhihi ar-risala. Yace haga rubutun da shi wannan Gwarza yayi, inda za a ɗauke su a sa a cikin wannan, zai shaƙe mana wannan binciken da muke yi, saboda dama asali ba akan sa kai kaɗai ake ba, ana magana akan masail da yawa, kare sunan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa an ithbatir raddi alaiha jumlatan jumlatan, ya ce inda za a ce za a bashi amsa jumla bayan jumla, tabbas wannan littafin ba za a samu abin da ake so a ciki ba. Yace wa hasbi, ya ce abin da ya ishe ni, an ushira ila ittijahat al'amma wal khutut ar-ra'isiyya fi buhuthi. Yace zan nuna wasu inda ya fuskanta da inda ya karkata da kuma wani layuka masu tsauri da masu daraja wanda ya kamata mutum ya duba a cikin bincikensa. Wa atruku baqiyatar raddi at-tafsili lil fursatin ukhra. Sannan wasu bayani kuma wanda za a yi na ba da amsa akan shauran bayanansa, zan bari sai wata dama idan an same ta. Wa arjullaha an yafsaha fil ajli Lil qiyam bi hadha alwajib. Yace ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu sarari a rayuwarmu don mu samu damar ba da wannan wajibi wajen raddi akan duk abin da ya kawo. Wannan shine abin da malam ya bayar game da muqaddima akan bayani game da ra'ayin Qudsaya da kuma ba da amsa akan bayanansa. Insha Allah sati mai zuwa, tun da lokaci yayi, sati mai za mu ɗora mu ji irin yadda yake magana. Magana ce ta ilimi, ba kama hannun yaro. Ilimi ne ya ilmantu da sani yake yi. Mutum yana bi ma sai ya bata in ba ka samu sosa a hannu ba, in ba ka bibi isnadin ba daraja ɗin. Irin wannan bayanai da zai kawo zai maka abin da aka kawo zamanin isnadi. Farkon abin da za ka yi hukunci a kai shine ka sami isnadin. Ba dole ba ne ka maka isnadin. To in ka samu isnadin, wani qala haddathana wani an wani qala akhbarana wani, in ka samu isnadin sai ka bincike akan wanda suka rawaito, shin ma sun dace ma a rawaito daga hannunsu? To idan suka tsira sai ka kalli matanin shi kuma kai naƙadin sa. Makadin ba a shigar da wani abu ba cikin nassin. To idan aka tsira aka wuce wannan sai ka tsallake ka je na gaba. In ba tsallake ba to a nan za ka yi hukunci ka tabbatar da cewa ga bayani yadda ke. Da zan tsaya insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi insha Allah. Alaikum salam.
Ce malam, su ma wannan wanda malam ya lissafo, su ma suna yin da'awar kare hadisin suke yi da sunnar annabin kamar yadda shi wannan mutumin namu yake yi?
Su wane ne ba?
Wayannan da malam ya kawo sunayensu, su ma da'awa suke yi kare addinin suke yi, ko kuma a'a sun fito ne su sun nuna sukar addinin suke kai tsaye?
Na'am, su Ali Abdulkadir ba? Na'am, ai suka suke suka ɗauki manhaja irin ta ɗan garinmu, irin wannan manhaja da dabarar. Ga illolin da aka samu tun farko, tun zamanin, tun asali first century na musulunci aka samu matsala, haka suke nuna. Daga cikin hujjojin suke kawa, yaushe aka fara rubuta hadisan ma'aikar sallam? Akwai ruwaya ta Imam Zuhri ke cewa lamma hadathat fitna, lokacin da fitina ta abu, wace fitina? Fitina ta kashe Usman? Suka ce a'a. Wace fitina? Fitina Abdullahi dan Zubair dawa da Hajjaj bin Yusuf. Kaga wani shekara nawa bayan hijira? Da yawa. Wasu sahabbai sun rasu, wasu sahabbai sun yi hijira. Yace me yasa tuntun ba ku fara rubuta hadisi ba sai lokacin? Akwai lokacin suka ce ba a fara rubuta hadisi ba cikakke sai shekara first century ta kare, an shiga karni na biyu. Haka da dama sun mutu da hadisansu. To wannan hadisan da kuka samu bulk mai dimbin ya na kuka samu shi? Sai suka ce akan wasu ne suka zauna, gwamnati tana ba su kuɗi kamar daular Umayya, ku ta rubutawa. Za mu zo nake cewa akwai khalifa Umayya da ya hana musulmi zuwa aikin haji saboda me? Abdullahi bin Zubair da ya kafa shi ma khalifa ne, Makka, Madina, Ta'ifa duk suna tare shi da kuma Misra. Can khalifa a ƙasar Sham, nan khalifa na musulmi a ƙasar Sham, a ƙasar Hijaz. Sai shi shugaban mutanen Sham Umayya ya ce kada a zo aikin haji. Wai sai sa Imam Az-Zuhri ya kirkiro hadisi, wal iyaz billah, ya nuna falalar ina falalar masallacin Baitul Maqdis. Shine suka kawo hadisi guda biyu. A sauran ce ala la tushad rihal illa ila thalathat masajid. Lalle kada mutum ya takarar su Kano a duk inda zai je a duniya sai zuwa masallatai guda uku: ɗakin Allah da yake Makka, masallacin Ma'aikin Sallam da kuma Baitul Maqdis. Sai ne kawo hadisi na biyu cewa falalar sallah a masallacin Qudus da masallacin Makka da masallacin Madina. Kuma na hanyar waye? Na hanyar Zuhri. Sai nu ce ai ba wanda ya fito hadisan sai Zuhri shi kadai. Daga Zuhri kuma yana cikin gwamnati, in khalifa ya fito yana cikin tawagar khalifa, kuma baya ganin aibi wani shiga wajen khalifa, saboda haka an cika bakinsa. La ilaha illallah. Kaga wannan kana buƙatar mai ka ba asalin shin shine kadai rawaito hadisi, ba wanda ya rawaito sai shi. Kana buƙatar kanta ma tarihin wane ne Imamu Zuhri ma, shin tuhumarsa da ake na shiga cikin siyasa da gwamnati haka ne ko ba haka ba ne? Kama ka ce za ka kare al'amari. To mutum yana ji sau ɗaya sai riƙe, ya cuce su. La ilaha illallah. Allah kare mu. Barakallahu fi. To nan.
Irin tarihi da ake yi na fim, masu tarihi Annabi Musa ko Annabi Yusuf, irin wannan kallon sai ya halatta?
Babbar tambaya kenan. Ya ce ya halatta ka kalli irin fim na tarihin musulunci? Wannan da ni kaɗai ka tambaya da shi kenan ba. To, Na farko sunansa drama. Drama kuma ba gangan ne, ba gaske ba ne. Malaman da suka taimaka suka nuna cewa ya halatta wannan Azhar, a Jami'atul Azhar, malaman Azhar sun nuna ya halatta. Su ne ma ƙashin baya wajen yin fimafimai tarihin ma'aikin sallam, tarihin khulafa ar-rashidun, tarihin manyan malamai. Menene hadafinsu, manufarsu? Don a sauwaƙe wa mutane samun ilimin. Wani fim ɗin sau ɗaya za ka gani ka riƙe, littafin kuma sai ka karanta ka kasa karance shi. Fim sau ɗaya za ka gani ka riƙe shi kamar tatsuniya. To malaman su Saudiya suka ce bai halatta ba saboda drama ce, kuma an kwaikwayi abin Turawa ne aka sanya shi a cikin Musulunci, sannan ko ba hakika ba ce. Sannan aibi na gaba, sai ka tadda aktan da ya fito shine sahabiwa ne, ko ya fito babban malami ne, sai ga ya fito a na fim da coat da necktie yana shan giya ko ya riƙe mace. An samu. Yanzu fim na The Message, wanda wani wane ne, Sunusi ya yi shi, shi director ɗin wani Sunusi wane ne, ɗan Lubnan ne. Daga baya ya yi fim akan Alƙa'ida yi da shi da Rafiq Hariri. Ran da ana so a nuna fim ɗin, ba mai tashi da su gaba kiɗa, har yanzu ba a nuna fim ɗin. To shi wannan ɗin shine fim ɗin a Risala, The Message. Yadda ko Anthony Quinn, wane ne shi? Cowboy ne, acting cowboy ne a America. Ya yi acting sosai. Hamza, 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 masha da kagan zaka ce Hamza. To da Allah yaro ya taso ya ga Hamza, sai na gan shi a cowboy kuma na shan giya, me zai ce? La, Hamza na shan giya. Haka wannan shine matsalar. Akwai mutumin da ya fito na Imamu Malik bin Anas, sai kuma mun gan shi a wani fim kuma yana sa ƙananan kaya. Ya Imam Malik ba gemu. To wannan shine aibin drama din. Amma da tambaya ta kai, me amfaninsa? Akwai amfani da yawa. Malamai da dama sun karanta sun gani. Ya koyar da Larabci, akwai na Imam Malik, na Abu Hanifa, na Shafi'i, na Ahmad, akwai su Hajjaj bin Yusuf. Kaji baitoci, kaji fusha Larabci, ba ka iya shi ba sai ka haddace maganganun mutane Larabci, kamar da suka yi na William Shakespeare. In kana so ka same shi wannan, ka ji Turanci Queen's English, Turanci mai kyau mana, ana sama ana ƙasa, haka shi ton ɗin yana sama yana ƙasa, shi da ka yi Turanci. Amma inda ka kula da broken ɗin Najeriya, ba inda za a je. To wannan zai baka abubuwa ka san yadda suke. To amma mutum bai kamata kuma ya dogara da su ba, ya manta da wannan. Wannan shine asali. Saboda in ka bi wannan kisoshin za ka gani a rubuce babu, akwai abubuwa da yawa babu. Shi mai rubutawan ne yake ƙaro wasu abubuwa a ciki. Kaga an yi mai tadsis, an yi algus, an yi tadlis, an yi ƙarya a tarihin Musulunci. Wata haɗuwar wallahi ba a yi ta ba, amma sun kawo ta idan abin ya zama kamar rayuwa, wanda in babu ba za ka gane rayuwar ba. To ga a nan abin ya ɓaci. To amma in kace za ka duba ne don me ka koyi Larabci, ka koyi fasahar Larabci don ka haddace wani abu, to wannan kai da niyyarka, kai da niyyarka. Amma gaskiya illar da aka sa a ciki akwai illa da yawa, kuma akwai fa'ida da yawa. To ya danganta ga niyyarka, me yasa za ka karanta, me yasa za ka kalla. In ka san za ka kalla ne kawai ka kalla ka ajiye, baka taso da komai ba, kada kalla. In ko za ka kalla don ka koyi Larabci da ake faɗan Larabci, to wannan babu laifi, babu laifi. Wallahu a'lam, insha Allah. Alaikum salam.
Kamar shi na Hussein wanda ya riƙe ministan ilimi a Masar.
Haka.
Shi lokacin da ya yi rubuce-rubucen nan, su malaman Azhar ba su sai shi ba, sun nuna musu cewa ina ya samu waɗannan maganganu nashi?
Masha Allah, barakallahu fi. Sun san inda ya samu ai, tunda ya karatu a Faransa ai. Kuma an yi mujadala shi da hiwar. Ba su yadda da shi ba. Da ya zo ruguza asalin Larabci, ba su yadda da shi ba. Za a faɗa a faɗa ne ko a riƙe ra'ayinsa, ba da za a tunda baka mutum dole sai bar ra'ayinsa ba. Misala daga cikin garin da yake da yanci wannan faɗin ra'ayi, amma tabbas an masa muhawara, an musanta masa, an ce ba haka ba ne, shi kuma ya riƙe ra'ayinsa. To amma duk mutumin da yake so ya yi illa, in ya rubuta abu ya lalace, shuhurarsa da yake da shi. Yanzu in ka samu wani mai son lugar Larabci ka gaya masa Ɗaha bai taɓa yadda ya faɗa haka ba, har sai ka nuna masa littafi. To wannan shine illar mutumin da ya shahara ake son sa ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ba ka kankare wa jama'a ba.
To amma alhamdulillah da ke Allah ya kare larabcin hanyar su, akwai wanda suke da'awa bayan su akan cewa fusan ma a daina amfani da ita. Kuma ra'ayin su waye? Irin wa'annan turawan, irin waɗannan turawan orientalist, mustashriquna, a daina ma yin fusa. Me hadafin su? Idan ba a fusa ba ka san fa'ili da maf'uli. Me fa'ili? Mai yin aiki. Me maf'uli? Wanda ake faɗa kansa. Ba za ka san da ka sa rufu'a ba ko nasaba ko kisra, ba ka sani ba. In baka san wannan ba, babu fluent Arabic, babu al-lughatul fusa. In babu lughatul fusa, babu tafsiri, ba fahimtar tafsiri, ba fahimtar alqur'ani, ba fahimtar komai. Kaga an lalace kenan, ilimi ya tafi. Kuma suna nan, sai ka tadda malami ya kai inda ya kai, ba zai maka fusa ba, sai ya zo karanta ayar Qur'ani ko hadisi, amma duk maganar sa me? Larabcin gida. Bana son ka sunan malamai ba daɗi, amma akwai irinsu, akwai irinsu. To yasa lallai fusar larabci mutum ya dage, ko da rabi ya koya, ko da kwata ya koya, kada ya zama cewa bai san komai ba. Ba sai jama'a sun san ka sani ba, karan kanka fahimta addininka, ka ji daɗin kanta alqur'ani ma wani abu ne. Ka karanta qur'ani, wannan lafazin ka san shi, wannan jumla ka santa, me wannan daɗi? Ai, me wannan daɗi? To lalle mai yaƙi da wannan, da irin wannan ra'ayi mara kyau, kuma Allah ya sa mu dace insha Allah. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.